Masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a shiri na musamman. A yanzu haka muna tare da Ambasada Ali Barakat. Ambasada, matsalolin tsaron da ake fama da su a Zamfara da sauran garuruwa, ko kana ganin ta yaya za a magance su?
A jama'a, ƙara gaisuwa, assalamu alaikum, irin a gaisuwa ta addinin Musulunci. Hakikanin gaskiya, wannan dambarwar da matsala na tsaro da muke samu a nan ɓangaren Zamfara, Katsina da Sokoto abu ne na takaici, na ɓacin rai, na kuma rashin wato imani zan ce. In ka duba, zan ɗauki misali jihar Zamfara. Mai girma Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, a iya ƙoƙarin da yake yi kan harkan ya ga cewa an kawo ƙarshen wannan dambarwar rashin tsaro a jihar Zamfara, ya kai ga rantsuwa da Ƙur'ani. Bayan ya rantsa da Ƙur'ani kuma ya yi kira da duk wayansu jigajige, duk wanda bai da hannu a matsayinsa na musulmi ya zo ya yi rantsuwa da Ƙur'ani bai da hannu a cikin wannan al'amarin. Tunda mu masu hasashe, mu da muke shugabantan ƙungiyoyi na matasa a ƙasa, muna da kunne, muna da ido a sassa ƙasan nan da local government 774 da muke da ko ina muna da membobi kuma muna jin rahotanni. In ko gaskiya ne mutanen nan ire-iren su tsohon gwamna Yari da shi deputy gwamna Mahadi, in ba su da hannu, me yasa ba za su je su yi rantsuwa ba? Tun da aka yi maganar rantsuwa nan, shi deputy gwamna ya ma daina zuwa ofis ɗin. To kaga ko in gaske ne, ya zo ya rai nashi rantsuwan kuma ya yi na mahaifinsa akan ba su da hannu akan wannan abu.
Ambasada, wato a baya an ɗauki matakin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da suke faruwa a Zamfara da sauransu. To ga abubuwan har an yanke mu'amala tsakanin communication ko kuma hanyar sadarwa, amma abun ya ci gaba. Ko me yake faruwa?
Ai kai ɗan jarida ne, tsakani da Allah wayannan mutane da lissafa, Senator Marafa, su Dauda Lawan, shi Aliyu Gusau kansa uban namu da ɗan shi Mahadi. Don girman Allah, wa ya taɓa ba da guduman fiya wata, ledan fiya wata wayannan bayan Allah da aka azabta, aka kashe musu yan uwa? In banda ita gwamnatin Zamfara da shi gwamna yake ɗawainiya da su, ko da a raha kai ko da a munafunci ne, ba su taɓa fitowa sun ce Allah ya wadai da wannan abun ba, shiru suka yi. In fa ka duba Aliyu Gusau kaɗai yana da lasin na tonon gwal, kawai dan an ce a zo a sauke lasin a ga cewa me gwamnatin Zamfara za ta samu, me gwamnatin tarayya za ta samu, shikenan abu ya zama bala'i. To mu a iya ganin mu, a hasashen mu, ba wai a Matawalle ne ba sa so ko gwamnatin Zamfara ba, gwamnatin shugaban ƙasa Baba Buhari suke a zagon ƙasa, saboda kulli yomin babu tashin hankali a Najeriya a ce yau an kashe mutane a Sokoto ko Zamfara ko Maiduguri, shugaban ƙasa baya iya bacci. Mutanen nan kuma ana kallon su, ga su da kisa-kisai iri-iri su kansu EFCC da Attorney General, they are not helping matters. Kuma ni ina da alhaki a matsayin jagoran wannan ƙungiya, tunda muna da yarjejeniya da ICPC da EFCC, muna da wannan alkawarin duk inda muka ga aiki na cin hanci da rashawa muna kai report. So ina kira ga babban murya da shi malami Attorney General da shugaban EFCC da shugaban ICPC, lalle su tono wannan kasa-kasan. Idan mutanen nan ne da gaskiya ba su da damɓarwa na cin amanan ƙasa ko cin amanan gwamnati, a wanke su a ga mana cewa to ba haka ba ne. Amma muddin da wannan kasa-kasan a ƙasa, dole a ɗauko da kesin a kai su kotu a gurfanar da su. Wallahi wannan tsarin da mai girma gwamna ya ɗauka na rantsar da mutane da Ƙur'ani nan shine da su zo bainar jama'a su yi alwala bayan sallar la'asar, kowa a ɗauko Ƙur'ani bugun dugoni dudu ya rantse da shi. To idan ba haka ba, ya ilahi, ya za a ce daga cewa a zo a yi rantsuwa a ce deputy gwamna yau wata 4 zuwa 5 ba a ganin sa ofis? Shi wannan Senata Kabiru Marafa da yake zagin Mai Mala Buni jahili ne, to ya san cewa musulunci tana nan a jihar Borno sama da shekara 1000 guda akwai musulunci a nan wurin. So sai ya comparing da zuwan musulunci jihar Sokoto da ba zuwan Dan Fodiyo ba ne. Ina maganan jahilci a nan? Mutanen da suke da Qur'ani sama da shekara 1000, ka kalle su masu asali. Babu yadda za a ce mutanen nan kullum an kashe mutane a Zamfara ba sa ciya ko uffan, ba sa fitowa su jajanta, ba sa ba da gudumawa. In har da gaske Baba Buhari ya zo da milkin Yaƙi da cin hanci da rashawa, to wayannan mutanen a gaggauta duba fayil ɗinsu, bai kamata a aje fayil na EFCC. So ina kira ga Attorney General da shugaban EFCC da ICPC, in ba za su ɗau mataki ba, mu za mu ɗau mataki, za mu yi zanga-zanga.
Daga ƙarshe, ambasada, wace irin gudunmawa kake ganin al'umma za su bayar game da harkar tsaro, musamman a waɗannan jihohi da suka shafi Zamfara da Katsina da Sokoto?
To alhamdulillah, dole al'umma su buɗe ido. Mu dawo tsari irin na baya, irin na da. Masu unguwanni sun san matasansu, sun san dattawa, sun san kowa. A dinga zuba ido ana ganin su waye baki, waye shigo ya fito. A dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Tun ya kai labari irin wannan za a zagaya a kashe shi, duk ba wannan ba ne. Akwai hanyoyi da yawa da za ka bi ta matakai ka kai labari na tsaro wanda zai taimaka maka ya taimaka al'umma. Bai kamata a dinga shiru ba. Yau in bala'i ya faru, ba masu murna da jin daɗi irin jam'iyyar opposition. Su ba sa tunanin wata rana za su dawo mulkin wannan, Allah ya jarabce su da wannan masifan, ba sa wannan tunanin. Su ma Allah zai iya jarabtan su da insecurity din. Wannan abun ba son mu ba ne, ba son gwamnatin Buhari ba. Wanda yake ƙaunar mutum dai musulmi wanda yake tunanin mutuwa, hisabin kabari, sirati, aljanna da wuta, ya ce yana sha'awan wannan abun, ƙarya ne, babu shi. Su kuma zargin da muke yi, shiru da suka yi, ya za a suna yan duk wayannan wanda na lissafa, dan girman Allah kai dan jarida ne, ga mun inda sau ɗaya ko a ɓoye suka fito sun yi Allah wadai da wannan masifar da yake faruwa. Ba ban taɓa ba local government da bani da member. Wannan ƙungiya akalla ta fi shekara 10 da kafata, tun farkon CPC 2010. So ina da network, ina zaune za a bugo min a ce an yi kaza ko za a yi kaza. Wani lokaci labarin da muke samu ma su kansu gwamnati ba sa samu, saboda tsoro suke ji talakawan nan, mutanen ƙauye su ga 'yan gwamnati. Amma mu iyayen gidansu a ƙungiyance za su iya ga mana. So abin da nake cewa, mutanen nan a fito dole dole da DGSS da shugaban 'yan sanda da NSA a tisa su a gaba. Ba su fi ƙarfin gwamnati ba sai sun yi rantsuwan nan. In ko ba su yi rantsuwa ba, abin da ake zargi ya tabbata.
Masu saurare, kun saurari Ambasada Ali Barakat, shugaban ƙungiyar Buhari Youth Organization na ƙasa baki ɗaya.